أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على سيدنا محمد خاتم النبيين وإمام المتقين وقائد الغر المحجلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A daidai wannan lokaci ina so in tunatar da mu ko in notsar da mu a dangane da wannan magana da na ji Dr. Rabiu Rijiyar Lemo yayi akan abun da ya shafi maganar da na faɗa akan Ibn Taymiyyah cewa yayi adalci akan abun da ya shafi maganar maulidi. Naji ya kawo ɗaya maganar Ibn Taymiyyah, bai kawo ɗaya maganar ba. Yana da kyau mu yi ƙoƙari muna kamanta adalci, duk da ni ban san wannan magana da ya yi ta, shin yana ƙoƙarin ya yi raddi kan waɗannan zantuka da na kawo, ko kuma a'a yana maganar ƙashin kansa, ko kuma a'a iya an kaɗaita da masa tambaya ne yake ba da amsa. Ɗayan waɗannan abubuwa guda uku. To kowanne ne ma iyaka ne zan yi bayani ko zan maimaita wannan bayani da na yi, sa'annan kuma mu fahimci sai mu yi muƙarana a cikin zantuka da na faɗa da wanda shi Dr. Rabi'u Rijiyar Lemo ya kawo. Ni maganar da nake faɗa cewa Ibn Taymiyyah ya yi adalci, kuma inda waɗanda suke magana akan maulidi suna faɗa irin abin da Ibn Taymiyyah ya faɗa, da alal akalli za mu ce sun yi adalci. Ibn Taymiyyah maganarsa ta farko akan abin da ya shafi maulidi yana cewa wato wa kadhalika ma yuhdithuhu ba'd an-nas imma mudahatan lin-nasara wa imma mahabbatan lin-nabiy sallallahu alaihi wa sallam, wallahu qad yusibuhum ala hadhihi al-mahabbati wal ijtihad la ala al-bid'a. Ibn Taymiyyah yake cewa kamar haka ne abin da shashin mutane suka farar, ko dai suna yi ne don kwaikwayo da nasara wajen haihuwar Annabi Isa kamar Christmas kenan, ko suna yi ne don son Annabi Muhammad, to Allah zai ba su lada ko zai iya ba su lada akan wannan so da suka yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. To lallai Ibn Taymiyyah akan wannan magana ya tsaya, bai faɗi, wato ina nufin Dr. Rabiu lokacin da yake magana akan wannan magana ya tsaya ta Ibn Taymiyyah, bai faɗi maganan da Ibn Taymiyyah ya faɗa a gaba akan maulidin Annabi ba. Wannan ita ce maganarsa ta farko, amma akwai wata magana kafin mu zo kanta, duk da naji yana magana akan cewa eh lallai Ibn Taymiyyah ya faɗi wannan magana, amma cewa yayi yana iya ba su lada. To sai yake cewa a ƙarshen maganarsa to ai Ibn Taymiyyah yana iya kuskure shi ma. Sai dai abin da nake so in fahimta a nan, ina ne za mu tabbatar da kuskuren Ibn Taymiyyah? Sannan wa ya ce Ibn Taymiyyah ya yi kuskure akan wannan magana? Sannan Ibn Taymiyyah shi kaɗai ne ya faɗi irin wannan magana akan maulidin Annabi a cikin magabata waɗanda suke da ilimin da ya kamata mu saurare su? Daga ciki fa mu sani, daga cikin waɗanda suka nuna lalle cewa maulidin nan, su ma ai sun faɗi maganganu waɗanda ya kamata a kiyaye kafin a yi wannan maulidi ɗin. Misali, Alhafiz Ibn Hajar al-Asqalani babban malamin hadisi ne, shi ma ya nuna halaccin maulidi. Al-Imam Suyuti hafizin hadisi ne, shi ma ya nuna halaccin maulidi. Abu Shama malamin al-Imam Nawawi, wanda za mu iya neman sa kusan shekaru 700 baya, wanda shi ma ya yarda da wannan maulidi, ya faɗi kalmomi masu kyau akan abin da ya shafi maulidi. Ba Ibn Taymiyyah ne kaɗai ya faɗi wannan magana ba. Ka kaddara cewa zaka iya cewa Ibn Taymiyyah ya yi kuskure, to kamar Al-Hafiz Ibn Hajar shi ma kuskure yayi, haka al-Imamu Abu Shama shi ma kuskure yayi, haka nan al-Imamu Suyuti shi ma kuskure yayi. To haka Zahabi lokacin da yake yabon wanda ya fara irin wannan kaifiyar maulidin shi ma kuskure yayi, haka Ibnu Kathir lokacin da yake yabon wanda ya fara irin wannan kaifiyar maulidin shi ma kuskure yayi. Ba Ibnu Taymiyyah ne kawai ya faɗi wannan magana ko irin wannan magana na cewa wanda yayi wannan maulidi zai iya samun lada ba. Sannan abu da nake so, wani magana ne za ta iya tabbatar mana cewa Ibnu Taymiyyah kuskure yayi akan wannan? Me zai tabbatar mana da haka? Shi ma Ibnu Taymiyyah ya ce ai za a kalli son da suka yi wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Sannan magana da nake.